A da ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga Nijar. A yanzu yanzu muka samu labarin cewa sojoji a garin Zandar sun yi nasarar kama wasu mutane da miyagun ƙwayoyi a cikin buhun wake. Wani abu ne ya faru a jihar Jamhuriyar Nijar, wato a garin Zandar, inda a yanzu suna hannun jami'an tsaro. A tabbas waɗannan sojoji sun yi matuƙar ƙoƙari na ganin cewa sun yi duk yadda za su yi su kama su, inda suka shigo da ita garin Nijar ɗin, wato Zandar ɗin. Wato an sha yin irin waɗannan abubuwa a baya a wancan gwamnatin, amma ba a wani ɗaukar mataki a kai. Amma wannan karan ashe an kama su hannu da hannu. To irin waɗannan ƙoƙari da zakakuran sojoji suka yi, sai dai a ce masa san barka. Wani fata za ka yi wa wannan sojoji da suka yi wannan zakakuran ƙoƙari na kama waɗannan miyagun mutane? Tabbas waɗannan sojoji sun yi matuƙar ƙoƙari a garin Nijar. Tun bayan mulkin farar hula ake ta samun irin waɗannan abubuwa, ana ta shigo da kayan maye cikin Nijar ɗin. Amma yanzu da nasarar Allah an fara kamo, sai dai a ce jinjina ga sojojin Nijar, jinjina ga sojoji na kuma Zandar ɗin da suka yi gagarumar nasarar kama waɗannan ƙwayoyi. Suka yi amfani da basirarsu, duk da an sa shi a cikin buhun wake, sai da suka yi amfani da iliminsu da kuma fasaharsu domin su gano wannan abu da aka ɓoye. Allah ya ba su nasara. Gashi nan kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku ko kuma a akwatin wayoyinku. A tabbas wannan abun a jinjina ne. Wani addu'a za ku yi wa wa'annan da suka yi zaƙaƙurin ƙoƙari suka fito da irin wa'annan abu fili domin jama'a su hankalta da irin shan miyagun ƙwayoyi da kuma sauransu? Shigowa da kuma safarar miyagun ƙwayoyi ba a sa shi a ƙasa, shi yasa dole in aka kama ka za ka ƙunshi fushin hukuma. Na addu'a za ku yi wa Abdurrahman Tchiani irin zaƙaƙurin ƙoƙarin da sojojinsa suke yi a yanzu? Ku rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinku zai ba da citta akan wannan rahoto da ake ta tattaunawa a kai. Wani abu ya faru ne yanzu yanzu da kake kallon wannan bidiyon, muka ce dole ba za mu yi wata wata ba sai mun kawo muku, saboda labari ne wanda za ka ji daɗi, za ka ji murna in dai kana kishin Nijar, saboda abubuwa da ake ta samu na shaye-shayen ƙwayoyi da koken da kuma sauran ababen maye. AMD TV tana shiga loko da saƙo, don haka ku yi subscribe, ku latsa ƙararrawa, ku yi share ɗin ga 'yan uwanku da ba su samu wannan labari ba da suke ƙasashen waje da sauransu, su ma su samu wannan labari. AMD TV Hausa.